Har ma a cikin maganganu, jibin nan zai yi tafiya, zai je wata ƙasa, daga nan zai tafi wata ƙasa ziyara. Kaga mutum mara lafiya kuwa zai irin wannan tafiye-tafiyen, kuma tafiye-tafiye masu tunda ba ni da hurumin in sanar ga inda zai je, amma dai hakika kuma tafiyar aiki ce zai tafi, ba tafiyar wani abu ba. Ai wanda a cikin zance ne yake faɗa mun kan cewa to ya kamata yana dawowa kuma an dawo mu gana akan batutuwa daban-daban.
Amma yadda ka saba ganin sa haka ka ga jikin nasa?
A gaskiya haka na saba ganin sa, a yadda na saba ganin sa da haka na gani. Kuma Allah a cikin ikonsa bai sa mun yi maganar rashin lafiya da shi ba. Kawai abin da ya sa aka kira ni magana da muka yi kenan kawai, amma ba wani maganar rashin lafiya. Kuma kawai na faɗa maka, na lissafa maka mutanen da na gane je na tarar suna jira za su gan shi bayan fitowa ta. Kuma na tabbata kafin je wasu sun je, kuma da zan tafi ma na ga wata mota ta shiga ban san waye ba. Saboda haka ana na ta hada-hadar ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga wannan. Wannan na gani wallahi alazim. Kuma ga hotuna na nan da shi ma a daren nan na yau, wanda suna nan duk sun bazu a faɗin ƙasar nan. Kuma in ka bincika na tabbatar wata za a gaya maka an ga hoton ni da shi yau ɗin nan.
Dama abin da wasu ke cewa wannan tsohon hoto ne, kuma kamar AI aka yi amfani da shi, fasahar aka yi sa.
To wannan ba tsohon hoto ba ne. Na farko hoton da na taɓa yi da shi da ya zama shugaban ƙasa shine lokacin da muka je da shugaban hukumar ICPC Dr. Musa Adamu Aliyu. Wannan ban da shi ba bai taɓa yin wani hoto da shi ba sai yau. Kuma Allah a cikin kansa ya sa ni ban iya ƙarya ba, ban taɓa yin ƙarya ba. Haka dai irin wannan ƙarya da wasu mutane ko 'yan siyasa suke, ba na yin ta wallahi. Wallahi azim kaji na faɗa maka, Allah sa in ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka yi hannu, mu yi hannu da shi yadda na ga Tinubu da daren nan muka yi hannu da shi, kuma da wasa da dariya. Kuma ya ce maka wayannan mutane duk suna nan suna jiran su gan shi bayan fitowa ta.
Malam Faruk Adamu Aliyu, muna godiya sosai.
To na gode, Allah saka da alkhairi.